Sun kai 100 suka saya suna mai addu'a da roƙon Allah ya cetar da shi daga ababe da ya aikata munana, da ikon Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓi addu'ansu, zai kuma yafe masa kurakurensa, matuƙar ba shirka ya mutu a kai ba. Jama'a, mun gane? Saboda idan mutum ya mutu akan shirka, Allah ya alwashin ba zai yafe mai ba. Innahu man yushrik billah faka'annama kharra minas sama fatakhtafuhu at-tayr aw tahwi bihi min makanin sahiq. Ina fatar mun gane. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billah faqad dalla dalalan ba'ida. Saboda haka shirka ne idan mutum ya mutu, to Allah Tabaraka wa ta'ala bai gafarta wa wanda ya mutu yana yi mai tarayya. Jama'a, Allah ya nufe mu da mutuwa akan tauhidi. Muna fahimta ko? Wannan hadisi da muka karanta yana cikin littafin Sahih Sunan Imamun Nasa'i rahmatullahi alai, yana cikin littafin Imam Muslim, yana cikin littafin Abu Isa Muhammad bin Saura at-Tirmizi rahmatullahi alaihim. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, faɗin shi mamin rajulin, da kuma faɗin manzon Allah mamin rajulin, babu wani mutum muslimin musulmi ya mutu ya mutu, fayaqumu ala janazatihi 40 rajula, sai a samu mutum 40 sun saya a kan gawan shi, la yushrikuna billahi shay'a, waɗannan mutane 40 ba sa yi wa Allah shirka. Mutane 40 ne da ba su yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala shirka, illa shaffa'ahumullah fi, face Allah ya ba da cetonsa a gare su. Kaga falalan masu tauhidi ko? Inda aka samu masu tauhidi 40 sun kai mutum 100 daga cikin musulmai. Ina fatar mun gane. A can fa musulmai aka ce, musulmai 100 idan suka sai suka roka wa Allah Tabaraka wa ta'ala, suka roka wa mamaci Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba da ceton shi. A na biyu, idan aka samu mutum 40 da ba su yi wa Allah shirka suka roki Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah zai ba da ceton shi. Jama'a, mun gane? Kenar a hadisan nan guda biyu za mu fito da sakamako guda biyu a ciki mafi girma, ba wai su ɗin ne kawai ba. Abu na farko, za mu ce a hadisan nan guda biyu, hadisin farko na nuna mana yawan al'umma da suka yi addu'a, an fi tsammanin addu'ar ya karɓu. Ina fatar mun gane. Dukkan lokaci da al'umma suka yawaita suka yi addu'a, ana tsammanin karɓuwar wannan addu'a ne. Na biyu, idan aka samu mutum da bayi yi wa Allah shirka, an fi tsammanin karɓuwar addu'arsa akan wanda yake watakila yana sokan shoulder wani lokaci zuwa wani lokaci. Jama'a, muna fahimta da kyau? Idan misali mutum ya kasance muwahhidi ne mai kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala, addu'ansa ya fi karɓuwa kan wanda baya kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar haka idan aka samu asi, muwahhidi asi, mai tauhidi ne amma yana ƙananan saɓonni, da kuma wanda yake mai tauhidi ne ya nesanci sabon Allah Tabaraka wa ta'ala, to a wannan lokacin mai sabon Allah, mara sabon Allah na an fi tsammanin karɓuwar addu'a daga gare shi. Muna fahimta ko? Allah ta'ala ya samu dace. Wannan yana nuna mana cewa tsantsanta bauta ga Allah Tabaraka wa ta'ala da kaɗaita Allah da tauhidi yana sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi addu'ar bawa. Shi yasa za ka ga dukkanin annabawan Allah idan za su roki Allah sai sun gabatar da tauhidi, in ma tauhidin rububiyya Ko su kaɗaita Allah, tauhidul uluhiyya, ko su kira Allah da al'asma was sifat, su roki Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina fatar mun gane. Annabi Adam alayhi salam ya ce rabbana in ya ce me? Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirina. Kaga rabbana zalamna, kaga rabbu tauhidin rububiyya ne. Ina fatar mun gane. Annabi Nuhu alayhi salam me ya ce? Rabbi la tadhar alal ardi minal kafirina dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Rabbi inni maghlubun fantasir. Kaga rabbi tauhidin rububiyya. Annabi Musa da ya zo roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala akan Fir'auna, rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatal hayatid duniya. Kaga sai da ya gabatar da tauhidin rububiyya. Annabi Yunus dan Matta da ya zo roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce me? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Fanada na fi zulumat Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kaga ya gabatar da mai tauhidul uluhiyya. Annabi Zakariya alaihi salam da ya zo roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce rabbi la tadarni farda wa anta khairul warisina. Jama'a muna ganewa? Saboda haka dukkanin annabawa idan za su roki Allah sai sun fara gabatar da tauhidi tukunna kafin su roki Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda hanya ɗaya ne Allah ya yi alwashin zai biya buƙatar mutum, shine ta tauhidi. Idan kana da tauhidi, in muna da tauhidi, muka sansanta tauhidi ga Allah Tabaraka wa ta'ala, to sai Allah ya yi mana duk abin da muke buƙata. Da tauhidi ne Allah yake bawa bawa abin da yake so. Ina fatar mun gane. Amma da sabawa Allah Tabaraka wa ta'ala, idan Allah ya baka, istidraji Allah ya maka. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Jama'a muna ganewa? Saboda haka idan ka roki Allah kaga kana sabo sai Allah ya baka, to ka gane wallahi istidraji Allah yake maka. Balma sabo da yi wa Allah shirka da yin bidi'a da kaucewa karantarwar manzanni, sabawa abin da magabatan ƙwarai suke kai, yana daga cikin abun da yake hana bawa samun arziki a rayuwarsa. Hadisin Imamu Ahmad bin Hanbal, innal abda la yuhramu bi dhanbin yusibu, innal abda la yuhramu rizqu bi dhanbin yusibu. Lallai bawa ana haramta masa arziki saboda zunubai da yake aikatawa. Zunubin da kake aikatawa yana sa Allah ya hana ka arziki. Jama'a muna ganewa? Allah ta'ala ya ba mu ikon kusantar hanyar daidai. Wannan hadisi da muka karanta yana daga cikin littafin As-Sahiha, hadisi na 2267. Yana cikin littafin Imam Muslim, kuma yana cikin Sunan Abi Dawud, yana kuma cikin Sunan Ibn Majah da kwatankwacin wannan lafazi da yake sama. Mala ya ce wa yustahabbu an yusaffu wara al-imami salasata sufuf. An so an yusaffu, su yi sahu a bayan limami, salasata sufufin, sahu guda uku. Wa in kallu, kome karancinsu. Jama'a muna ganewa? Kome ƙarancin mutanen ana so su yi sahu guda uku a bayan liman. Mukaddara idan mutum 40 ne za a kasafta su gida uku. Idan muka ce 15 biyar, kaga ba zai fita ba. 15 biyar sau uku nawa ne? 45 ne, haka ne? To sai mu ce 15 15, goman ƙarshe sai su me? Sai su yi sahu a baya. Ya fita? Jama'a mun gane? Idan da mukaddara mutum tara ne, 10 da limaminsu, sai a ce uku a sahun farko, uku a sahu na biyu, uku a sahu na uku. Muna tare? Wa in kallu, ko mai karancinsu.
Akwai hikima da ya sa malam ya faɗi wannan. Dalili akan wannan, saboda an Marthadinil Bazani, daga wato Marsadanil Bazani, an Malik, daga Malik bin Buhaina, kala Buhaira kai, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma min mayyitin ya mutu, babu wani mamaci da ya mutu, yusalli alaihi salasatu sufufin, wadda sahu uku minal muslimina na musulmai za su sai su masa sallah, illa wajaba, face aljanna ta wajaba gare shi. Muna tare? Kala, sai Malik ya ce, sai wannan rawin hadisin ya ce, fakana Maliku, Malik bin Buhaira ya kasance izastaqalla ahlal janazati, idan ma'abota yin sallah akan gawa suka yi karanci, jazza'ahum salasata sufufin, sai ya kasassafta su zuwa sahu uku. Jazza'ahum daga kalmar juz'u ne, sai ya kasassafta su zuwa gida uku. Amma idan suna da yawa fa, babu bukatan sai an kasassafta su, don za su iya kaiwa sahu ukun ko fiye da haka. Jama'a muna tare? A cikin wannan hadisin za mu fahimci cewa akwai fuskoki guda uku da ake tsammanin samun rahama ga mamaci. Ta fuskar kallon adadi ko masallata da suka yi sallah ga wannan gawa ɗin. Fuskar farko shine mutane su kai 100 daga cikin musulmai masu furta kalimatu shahada, la ilaha illallah Muhammadan Rasulullah. Na biyu, a samu mutum 40 masu sansanta tauhidi ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wadda ba su yi wa Allah shirka. Na uku, a samu mutane da za a kasafta su zuwa sahu uku ko da ba su kai mutum 40 ɗin ba. Jama'a muna ganewa? To waɗannan hanyoyi guda uku idan aka yi wa mamaci, aka kiyaye wa mamaci, da ikon Allah ana tsammanin rahama a gare shi, sai dai idan ya mutu ba da tauhidi ba. Allah ta'ala ya samu mutu akan tauhidi. Wannan hadisi yana cikin littafin Aljana'iz na Muhammad Nasir Dinul Albani a cikin juzu'i na 99 zuwa 100, da kuma Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmizi da Ibnu Majah, rahmatullahi alaihim. Wa iza jitama'at jana'izu, idan jana'iza suka haɗu, in an ce jana'izu ana nufin gawaki. Idan gawaki suka taru suka yawaita, adidatun, suna da yawa, minar rijali wan nisa, daga maza da mata. Fa in salla ala kulli janazatin salatan fa hadha al-asl. Idan da zai yi sallah, da limami zai daure yi sallah ga kowane gawa sallah, to wannan shine asali abun da aka sani. Fa in salla ala kulli janazatin salatan fa haza al-asl. Inda zai yi sallah ga kowane gawa ya yi mata sallanta mustakilla, to sai a ce wannan dama shine asali abun da aka sani. Wa in salla alaihim jami'an salatan wahidan jaza. Idan ko ya tara gawakin dukkaninsu sai ya musu sallah sallah ɗaya, to wannan shi ma ya halatta. Jama'a mun gane? An samu gawaki maza da mata sun taru, ko kuma an samu gawaki manya da kananu sun haɗu, ko kuma mazajen ne gaba ɗaya amma ashabul fudala, akwai wato waɗanda suke da falala, akwai kuma waɗanda suke dunahum, to za a iya sallatar su gaba ɗaya da sallah guda ɗaya, hakan ya wadatar. Wa yaj'alu dhukura, to ya za a shirya gawakin? Gashi nan yadda malam ya ambata mana. Wa yaj'alu dhukura, sai ya sanya mazaje Walau kanu sigara, ko da kananu ne, sai ya sanya su mimma yalil imam, su ne dab da limami, su ne kenan a gaba. Ina fatar mun gane. Sai a sa su, mukaddara nan ne inda limamin zai saya, to sai a sa su sahun da za su, waɗanda za su zo a farko, mukaddara mazaje daga cikinsu mutum uku ne, mata biyu ne, su nawa kenan? Su biyar. To sai a ɗauko mazajen nan, ko da a ce yara kananu ne, to sai su su fara kasantuwa a dab da limami. Sanar mata biyun nan ko sai a sa su a bayan waɗancan gawaki mazajen, su ne suke nesa da liman. Mun gane? An gane ko sai na yi shi a aikace? An gane da kyau ba? Na'am. Na'am, bari mu gani waye zai malam ɗan masaka? Wannan akwai yawwa. Ya za a shirya su malam?
Kamar yadda na yi bayani, akwai ma maza ne,
Na'am.
sannan kuma shi ne ma zai musu sallah. Sai taqdim na maza, mazan su fara zuwa tukuna.
Na'am.
Maza za fara ajiyewa kusa da liman, sannan kuma mata kuma sai a
Na'am. Za ka iya haddace suna biyar?
Sunan
E, idan na kira ma sunaye guda biyar, za ka iya haddacewa? To, akwai Abdullahi, akwai Abdulrahman, akwai Abdulrahim. Waɗannan dukan mazaje ne ko mata? Mata ne ba? Maza ba? To, akwai Aisha, akwai Khadija, su ne mata da suke. Waɗannan mutum biyar su ne waɗanda suka mutu. Ka irga mana ya za mu shirya su.
Abdullahi, Abdurrahman,
Na'am.
Abdurrahim, Abdurrahim.
Abdulrahim. Na'am.
Su ne za a fara gabatarwa kusa da liman.
Na'am. Sannan sai
Sannan kuma Aisha da Hafsa su kuma za a biyo su.
Jazakumullahu khairan. Aisha da Khadija sai su kasance su ne waɗanda za su biyo. Jazakumullahu khairan. Jama'a, ina ji kun gane ko? To saboda haka haka nan za a shirya su. To saboda haka mala ya ce wal inath mimma yalil kibla, su kuma mata su kasance su ne waɗanda suke fuskantar alkibla. Dalili akan wannan, annafi an ibn Umara radiyallahu anhu wa an sahaba annahu salla ala tis'i janaizin, annahu salla ala tis'i janaiz, yayi sallah akan gawaki tara jami'an gaba ɗayansu. Faja'ala rijal yaluna al-imam, sai sanya mazajen su ne suke dab da limami, wan nisa yalina al-kibla, su kuma mata su ne suke fuskantar alkibla. Fasaffahunna saffan wahida, sai ya sa su a sahu guda ɗaya. Na'am, ya sa su a sahu guda ɗaya. Jama'a muna ganewa? Wato a jere haka. Idan aka sanya, mu ce yanzu za mu faro daga alkibla, aka sanya Khadija, Aish sai ta zamanto ita ce bayanta. Mata sun kare, sai a ɗauko Abdurrahim sai a sanya shi, sai a samo Abdurrahman sai a sanya shi, sai a samo Abdallah sai a sanya shi ne dab da limami. Mun gane ko? Suna nan a jere a haka. Muna fahimta? Yawa, sai limami sai ya tsaya a bayan a kusa da Abdurrahman, Abdullahi kenan, sai ya musu sallah gaba ɗaya. Wa wudi'at janazatu Ummi Kulthum binti Ali imra'ati Umar bin al-Khattab. An sanya wato janazar Ummu Kulthum diyar Ali bin Abi Talib, matar kuma Umar bin al-Khattab radiyallahu ta'ala anhum. Wabnin laha, da ɗanta da ya rasu tare da ita, yuqalu lahu Zaid, ana kiran wannan yaron Zaid.